Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da sake haɗuwa a wannan shiri namu na mu inganta azumin mu, wanda majalisar Jibu Social Media na ƙaramar hukumar Katagum da ke jihar Bauchi ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuma kamar kullum, yau ma shirin namu wanda ya baƙon mu da muka samu shine Dr. Abbati Muhammad Umar, malami a tsangayar nazari da bincike akan harkar noma a Jami'ar Bayero da ke Kano. Dakta, muna maka barka da zuwa wannan shiri namu.
Na gode, Malam Zaharaddin.
Na'am. A wannan darasi namu, darasi na shida, za mu tattauna ne a kan muhimmancin sada zumunci a Ramadan. Wanda kuma kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu so ka ɗan tofa albarkacin bakinka akan zumunci, abin da addinin Musulunci ya ce akan zumunci da matsayinsa a addinin Musulunci.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna sake miƙa godiyar mu ga Allah Ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan kafa mai albarka ta Jibwi Social Media ƙarƙashin ƙaramar hukumar Katagum a jihar Bauchi a kuma Najeriya, ƙasar mu mai albarka. Kamar yadda kai bayanin cewa yau muna so mu yi magana ne akan abin da yake da alaƙa da sadar da zumunci, musamman ma a cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana muwafaƙa wajen faɗin abin da yake daidai kuma zai zama mai amfani ga al'umma baki ɗaya da mu wadda muke gabatarwa.
Amin.
Eh, an ce sadar da zumunci.
Na'am.
Sadar da zumunci wani al'amari ne ko wata matsala ce cikin masail na addinin Musulunci wadda addinin Musulunci ya yi umarni da yinsa, kuma ya umarci bayan Allah da su yi ƙoƙarin sadar da wannan al'amari ɗin.
Na'am.
Ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su mana ishara wajen ainihin mai umarni da kuma mai ainihin kwaɗaitar da mutane wajen sadar da zumunci cikin addinin Musulunci.
Na'am.
Allah Ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani wurare da dama, kamar cikin Suratu Muhammad, Allah ya umarni da mutane su sadar da zumunci ainihin mai kuma kada su yanke shi, kuma su yi wannan. Allah ya ce wadda suke wannan ko wadda suka yanke zumunci, ula'ika alladhina la'anahumullah, duk wanda suka yanke zumunci su ne waɗanda Allah ya la'ance su, fa asammahum, kuma ya kurubtar da su, wa ama absarahum, kuma ya makantar da magannansu, kidan ba za su ga gaskiya ba, ba za su kuma ji gaskiya su aiki da ita ba. Kun ga wannan, Allah Ta'ala ya umarce mu da mu sadar da zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana cikin hadisai wanda suke tabbatattu. Wani hadisi annabi na cewa wasulu arhamakum, ku sadar da zumuncinku. Kaga wannan yana gwada mana haka. Sannan wani hadisi, hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na nuna muku wasu abubuwa ba wa'anda in kun yi su za ku so junanku kuma za ku shiga aljanna?
Na'am.
Sai sahabbai suka ce bala ya Rasulullah, madalla ya manzon Allah, ka ba mu labari wannan abu ne. Sai annabi ya ce afshu salam,
Na'am.
ku dinga daidaita sallama a tsakaninku, bi ma'ana in kun haɗu da junanku ku dinga yin sallama, kar ku haɗu da juna a matsayinku na musulmai, mutanen kirki, bayan Allah na ƙwarai, ku haɗu da juna ba tare da kun yi wa junanku sallama ba.
Na'am.
Yin sallama yana zama dalilin da yake ainihin mai haɗa zanƙon zumunci na soyayya.
Na'am.
Sai ya ce kuma ku sadar da zumuncinku. Ku sadar da zumuncinku. Kaga wannan yake gwada mana cewa ashe addinin Musulunci ya yi umarni da mutane su kula, su mai da hankali wajen sadar da zumunci.
Na'am.
Al-Imam Zahabi cikin Kitabul Kaba'ir ya kawo wata kissa, duk da cewa ban kiyaye ingancin kissar ba, ma kaman hadisi ne, cewa wata ran Abu Huraira ya zo wani majalisi zai zauna, sai bayan ya zauna sai ya ce, idan akwai wanda ya yanke zumunci a nan ya tashi, ina so zan faɗi wata magana. Aka ce akwai wani matashi, sai ya tashi sai ya fita ya bar wurin. Bayan ya tafi sai ya ce musu, albarka ba ta sauka a gun da yake akwai mai yanke zumunci. Shi wancan yaron sai ya fita da gaggawa ya tafi gun wata bamaninsa wadda ya jima ya sadar da mata da zumunci. Sai ta gan shi tsakiyar rana, ta ce, wane yau haka? Sai ce ai suna zaune a masallaci, wani ya zo ya ce zai ba su labari, amma in akwai wanda ya yanke zumunci ya fita, shi ba zai faɗa ba. Sai ya tuno shi ya jima bai zo ya gaida ita ba, bai sadar mata wannan zumuncin ba, shine ya taso. Ta ce to Allah ya albarka, amma ka koma ka ji me wannan mutumin zai faɗa.
Na'am.
Shine da ya zo sai ya tambayi Abu Huraira cewa ai ɗazu ka zo nan ka ce kaza, amma ni na fita, menene? Sai ce annabi ya ce albarka ba ta sauka a gun da yake akwai mai yanke zumunci. Kun ga waɗannan za su gwada mana mahimmancin sadar da zumunci a tsakanin al'umma da matsayinsa da darajarsa duka.
Na'am.
Don haka yan uwa, kar mu sakaci wajen mai sadar da zumunci, kar mu sakaci wajen umarta da koyar da duk wanda ya kamata mu koya masa, musamman 'ya'yanmu da jikaninmu da ƙannanmu da abokanmu da 'yan uwanmu baki ɗaya. Mu dinga kwaɗaitar da su ainihin mai sadar da zumunci. Sadar da zumunci wani abu ne wanda yake mai girma, mai daraja, ana samun lada a cikinsa. Kuma abin da zai kwaɗaitar da mu mu iya sadar da zumunci, hadisi ya tabbata cikin littafin Imamun Nawawi, ainihin Riyadu Salihina, a babi da ya rubuta ya ce babu mai silatul arham, babi da zai batu akan sadar da zumunci.
Na'am.
Aka ce wani mutum ya fito daga gida zai je ya sadar da zumunci a wani abokinsa.
Na'am.
Akan hanyarsa sai haɗu da wani mutum. Wannan mutumin sai ya tambaye shi ya ce, bawan Allah, ina ka nufa? Sai ya ce na fito ne zan je in ziyarci wani abokina. Sai ya ce, ba ka da wani abin da zai kai ka gunsa? Sai ce illa zumunci, ba da wani komi sai zumunci. Ce wannan abin ne ya fitar da ni da zo zan gaida shi. Sai ce ba ka da wani abu? Ya ce ba da shi. Sai ce to ka sani ni mala'ika ne, Allah ya ajiye ni akan hanya in gaya maka cewa ya yarda da wannan abin da kake, kuma ya yarda da kai.
Allah.
Ko ga kyashe kenan. Wannan zai gwada mana matsayin ɗan adam ya ƙoƙarin mai sadar da zumunci a duk lokacin da yake, musamman ko musulmi ya kamata ya san matsayin sadar da zumunci, cewa Allah ta'ala ya yi umarni da haka, manzon Allah ya yi umarni da haka, sannan kuma aiki ne na mai na magabata.
Na'am.
Idan ka ɗauki tarihin mutanen kirki, za ka ji suna yawan sadar da zumuncin ‘yan uwansu, ba sa yankewa, kuma suna sadar da zumuncin nan ta kowace irin dama da suka samu, ba wai kawai abu guda ɗaya ba, a'a, sukan sadar da zumunci ta fuskoki daban-daban. To sadar da zumunci kuma bayan irin waɗannan darajoji yana da falaloli da lada mai yawa, to musamman kuma a cikin watan Ramadan.
Na'am. To dakta, yawanci idan aka yi magana akan sadar da zumunci, mutane sukan takaita shi akan ziyara.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma sadar da zumunci yana iya zama ba ziyara ba, musamman taimako bayan an kai ziyara, ba da shawarwari. Wani za ka samu baya yawan ziyartar 'yan uwansa sakamakon yanayin aikinsa da wasu abubuwa, amma saboda alherinsa sai zamanto cewa abin da ake kwaɗayi a sada zumunci na ƙulla dangantaka da 'yan uwantaka da jin ƙan juna, za ka samu duk wa'innan alkhairan ya tara su saboda alkhairi da yake musu da sauransu. To shi ma wannan yana iya amsa sunan sada zumunci?
To zai iya amsawa, saboda malaman musulunci sun ce shi hanyar sadar da zumunci ba hanya ce guda ɗaya ba.
Na'am. Na'am.
Sun kawo aƙalla hanyoyi kamar guda biyar wadda Zai iya zama hanyar da za a sadar da zumunci.
Na'am.
Ɗaya daga ciki shine abin da ka ambata, ziyara.
Na'am.
Ziyara shine ka fita daga nan garin ka tafi wani gari, ko ka fita daga anguwarku ka je wata anguwa da nufin zuwa ka gaida wani ɗan uwanka.
Na'am.
Don watakila ka yi kwana ɗaya ko ka yi kwana biyu ko ka yi kwana uku ba ku ga juna ba, ba ku gaisa da juna ba. Wannan wanda za ka yi masa ziyara zai iya zama danginka ne na jini, zai iya zama ainihin surkuntaka ne ta haɗa ka da shi, zai iya zama abokantaka ne, zai iya zama a'a wajen aiki ne, da duk dai ta kowace irin fuska.
Na'am.
To akan iya sadar masa da zumunci ta hanyar ziyara. Ka gane?
Na'am.
Wannan hanya ɗaya kenan. Malamai suka ce bayan wannan akwai mai almurasala.
Na'am.
Mai murasala shine ta hanyar aika wasiƙa.
Na'am.
Baka da damar da zaka je ka ga mutum, amma zaka iya aika masa ar-risala.
Na'am.
Ka gane? Akwai almurasala, ka rubuta wasiƙa kamar yanzu text message.
Na'am.
Ka gane? Ka rubuta text message, watakila tsakanin kai da shi akwai nisa, amma za ka iya rubuta wannan wasiƙa ka isar da shi. Bari in baka misali.
Na'am.
Gabanin Allah ya kawo ci gaba a duniya irin yadda muke a yau, shekarun baya, kamar shekara 30 ko 20 baya, idan ɗan uwanka ya tafi aikin Makka, aikin haji, da ana yin wajen wata 2, wata 3 a can.
Na'am. Sosai ma.
To sai a rasa ta za a sadar da mu. In aka samu wani Alhaji mai tafiya Makka, sai a ɗauko kaset na rikoda. Ka gane?
Eh.
Sai a sa, sai yan uwa kowa zai ce, "Assalamu alaikum, ni ne wane wane." Ka gane?
Na'am.
Kaga an yi wai an sadar da wannan zumunci ta hanyar voice mail, amma ta kaset. Kuma shi ma sai ya aiko muku da irin nasa, sai kaga kowa ya ji daɗi, a wane yana nan lafiya, shi ma sai ya ji cewa ƴan uwansa suna nan lafiya.
Amma yanzu hanyar ta yi sauƙi.
Yawwa, yanzu kuma hanya ta sauƙaƙa. Shine malamai suka fitar cewa akwai almurasala, ka aika wasiƙa. Wannan wasiƙa za ta iya zama rubutacciyar wasiƙa a takarda, za ta iya zama rubutacciyar wasiƙa ta hanyar sadarwa da muke da su a yau.
Na'am.
Kaga akwai ta Facebook, akwai text message, akwai Twitter ko Instagram, akwai WhatsApp da sauransu.
WhatsApp. Na'am.
Duka wannan zai iya ɗaukar ma'anan risala ko almurasala, ta hanyar aike, ka aika ya aiko maka. Malamai suka ce za a iya amfani da wannan kafa a ya sadar da zumunci.
Na'am.
Sannan akwai iltisal, hanya ta uku.
Na'am.
Misali ta hanyar kira. Wannan kiran zai iya zama video call, yana ganin ka, kana ganin sa, tunda Allah ya kawo mu zamani, ka gane? Zai iya zama ta hanyar voice mail, voice call. Ka kira shi, zai ji muryar ka, za ka ji muryarsa, za ku yi magana, sai dai ba za ku ga juna ba saboda ku ba ku yi enabling video din ba. Ka gane? Kaga ittisal kenan. Kun sadu da juna ta wasu kafofi wadda ba wannan ba. To wayannan hanyoyi guda uku. Sannan suka ce bayan wannan ittisal irin wannan, akwai kuma da'awatun, ka kirawo su lil munasabati, ta hanyar abin da yake da alaka ko dangantaka. Ka gane?
Na'am.
Kamar me? Dangantaka na abin da ya shafi abubuwa wadda idan akwai wata munasaba, sai a kirawo duk dangi a zuwa a haɗu da juna.
Na'am.
Kama a wannan zamani akan samu family guda sai su ce a ƙarshen wata za mu yi meeting na 'yan family.
Na'am.
To kaga wannan zai kawo dalilin da za su sadar da zumuncin junansu.
Sosai ma.
Ka gane?
Na'am.
Shine da'awatuhum lil munasabati.
Na'am.
Ka kirayi danginka saboda wani dalili.
Na'am.
Munasaba ko ta aure, ko munasaba ta aihuwa, ko munasaba ta ainihin wani abu ne.
Na'am.
Bayan an haɗu, wannan zai sadar da zumuncin mutane. Mutane za su ga yadda suke tare da junansu da sauransu. Wayannan malamai suka fitar da irin wayannan hanyoyi, cewa wayannan hanyoyi ana bi a sadar da zumunci ta su. Kaga yanzu kamar misali da na baka cewa kamar families za ga suna meeting, waɗansu sun sa meeting ɗinsu quarterly, duk bayan wata 3 ko a wata 4 za su zauna duk 'yan dangi, za a haɗu a tattauna, a san juna, a fitar da kowa da wane 'ya'yan wane ne, wane 'ya'yan wane ne, wane 'ya'yan wane ne.
Wanda ya taimako a taimake shi, abin jaje a yi jaje.
Kowa ya san kowa. Yawa. Wanda yake da wata buƙata a taimaka masa, a taimaka masa. Wanda yake bukatan a yi masa wani agaji, a yi masa wani agaji bisa wannan dalili ɗin. To duka wannan malamai suka ce daga cikin hanya.
Na'am.
Sannan hanya ta biyar Suka ce akwai islahu zatu baini, kyautata abin da yake tsakanin mutane.
Na'am. Na'am.
Ka gane, idan an samu misali wani rigima ko wani faɗa ko wani abu, to za a iya kirawo mutane a tara manya don a yi sulhu kuma a yi mai a sadar da zumunci.
Na'am.
Misali waɗanda ba sa zuwa sai a gayyato, ce a gayyato ne, a gayyato ne, a gayyato ne su zo. Waɗannan hanyoyi ne da malamai suka fitar cewa irin waɗannan hanyoyi ta su ake bi a sadar da zumunci.
Na'am.
To amma me yasa mutane suka ƙarfafa cewa sadar da zumunci a cikin watan Ramadan?
Na'am.
Saboda a cikin watan Ramadan ana ninninka lada.
Allah.
So saboda samun wannan ninkin lada sai ake kwaɗaitar da mutane su dinga ƙoƙarin sadar da zumunci a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Na ba don fahimta.
Na'am.
Yawa, ta wayannan hanyoyin, misali ka je ka ziyarci mutum, kuma kamar yadda ka yi tsokaci cewa mutum inda zai ziyara ba lalle ba ne sai ka ɗauki wani abu a hannunka ka tafi da shi. Saboda sadar da zumuncin bai karantar da cewa dole sai kana da wani abu ba.
Na'am.
Amma abin da ake buƙata, in har Allah ya hore maka, babu laifi ka tafi da shi. Bayan an ganka kuma ka ba da wani abu, to wannan zai ƙara sa farin ciki da jin daɗi da annashuwa cikin zuciyar wadda ka kai masa wannan ziyara ɗin. Ka ziyarce shi kuma ka taimake shi, kaga zai ga cewa lalle ne ya yi masa abin da ya dace, kuma ya sa farin ciki a cikin zuciyarsa domin ya ziyarce shi kuma ya ba shi wani abu. To kaga wannan yana da kyau, domin musulunci yana kwaɗaitar da mu haka.
Na'am.
Da haka shi kenan ana kwaɗaitar da mu da mu dinga sadar da zumunci musamman a watan azumi, domin wata ne mai albarka, wata ne wadda ake ninninka ayyukan mutane. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihin idan watan Ramadan ya zo akan buɗe ƙofofin aljanna, akan rufe ƙofofin wuta. Ka gane?
Na'am.
Kuma ya ce wata ne mai albarka, sannan to za a fihi hasanat, ana ninninka kyawawan ayyuka a ciki.
Na'am.
Ka gane? To sadar da zumunci min alhasanat. Ka gane? Sadar da zumunci yana daga cikin ayyuka kyawawa da ake so mutum ya yi su don ayyukansa su ninninka ranar a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Sannan kuma ana so mutum ya yi abin da Allah zai gafarta masa a cikin watan.
Na'am.
Saboda hadisin ainihin mala'ika Jibril wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana hawa munbari suka yana cewa amin amin. To cikin abin da ya fassara musu na ɗaya daga cikin amin ɗin sai ce mala'ika Jibrilu ya zo masa ya ce Allah wadaran mutumin da watan Ramadan ya shigo har ya fita bai abin da za a gafarta masa. To sadar da zumunci kuma yana daga cikin dalilin da ɗan adam yake samun gafara.
Allah.
To kaga za a kwaɗaitar da mutane su yi mai su yi ƙoƙarin sadar da zumunci don yin muwafaka da dacewa da mai neman gafarar Ubangiji ta'ala.
Kuma kamar yadda ka bayani, sau tari da dama a wajen sadar da zumunci akan samu alkhairi da dama.
Na'am. Na'am.
Musamman yanzu in ya zamanto cewa za ka samu akwai wanda sauran 'yan uwansa mutane ne wanda ba su fahimci addini ba ko suna da ƙarancin ilimi ko da ƙarancin wayewa. Amma in ya shiga mu'amala da su ya zamanto cewa akwai mu'amala kyakkyawa tsakaninsu da fahimtar juna da taimakon juna.
Na'am.
Sai ka samu cewa sakamakon wannan har ya samu alkhairi mai girma wanda yake shine na shiryar da wasu. Za ka samu sau tari da dama wasu 'yan uwa 'ya'yansu sun lalace, shaye-shaye da sauransu, kuma ba komai suka rasa ba wanda zai ɗora su a hanya ya ba su shawarwari ya nuna ya damu da su da sauransu.
Haka ne.
To irin wayannan alkhairan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake samu sakamakon sada zumunci.
Haka ne.
Na'am.
Ka san shi sadar da zumunci, wato bayan irin waɗannan ma malamai sun fitar da waɗansu falaloli da darajoji da ladaddaki da ɗan adam yake samu.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Suka ce sadar da zumunci sababin shi sababi ne na me na samun abin da kake burin samu.
Na'am.
Yana zama dalili wanda Allah yake sadar da ɗan adam ga abin da yake nufin saduwa da shi. Mana idan yanzu kana da wata manufa ko kana da wata buƙata, kana so Allah ta'ala ya sadar da kai da wannan buƙatar, to ka dinga sadar da zumunci.
Na'am.
Allah zai baka damar da za ka sadu da ainihin mai ka gane da abin da kake buƙata. Shi suka ce sababu Lisilatil mai lisilatil lahi lilwasil, dalili ne da Allah yake sadar da mutum ga abin da yake burin saduwa da shi. Yanzu an wancan burin saduwa, ai abubuwan da kake so ka sadu da su suna da yawa.
Sosai ma.
Kana so ka shiga aljanna.
Na'am.
Kana so ka sadu da aljanna. To ka shiga sadar da zumunci. Da annabi ya ce wanda yake sadar da zumunci zai shiga aljanna, wanda yake yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. To in kana so ka shiga aljanna sai ka yi mai, sai ka dinga sadar da zumunci. Na fatan fahimta. Kaga kenan wannan alkhairi ne da ɗan adam zai iya samu. Sannan zumunci sadar da shi dalili ne da ɗan adam yake samun ƙauna da soyayya na 'yan uwansa. Yanzu misali, annabi ya gaya mana ya ce an sanya zukata su karkata zuwa ga masu mai kyautata musu. To sai kawai gari kana da 'yan uwa, ku kaddara baka da komi, amma girman ka da darajar ka ya kai, sai 'yan uwanka suke ganin ka a gidajensu, za su ji daɗi.
Sosai ma.
Za su samu cewa a yanzu duk darajar wane ya tako ya zo har guna ni wane ko ni wance. Ka gane? To wannan mai kai ka sa farin ciki a cikin zukatar 'yan uwanka, sannan kuma ka ƙarfafa danƙon zumunci, domin su ma ba za su ji nauyin zuwa gunka ba, za su ji tsoron zuwa gunka ba. Za ka ashe ya kamata mu gane sadar da zumunci yana da abubuwa da yawa, kuma mai sadar da zumunci babban ƙurewan abu shine me yake iktida'un bin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Yana koyi ne da annabi mai tsira da aminci Allah, mai tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Duk wanda yake ƙoƙarin sadar da zumunci to yana koyi ne da annabi. Wanda ya koyi da annabi ya bi umarnin Allah, wanda ya bi umarnin Allah kuma ai ya tsira. Ana watan fahimta. Allah din ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ko? To kaga shi kenan ya kamata mu fahimta, idan kana cikin masu sadar da zumunci to kana yin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sadar da wannan zumunci din, kuma ame kana samun lada, saboda duk aikin da annabi yayi an kai koyi da shi zaka samu lada. To kaga shi kenan ya kamata mu gane darajar wannan.
Dokta, wani irin uquba ne da fitintunu suke dabaibaye al'umma da kuma ɗaiɗaikun da suke ƙin sadar da zumunci ko kuma yanke zumunci?
A to wanda duk yayi sadar da zumunci an ce Allah zai sadar da shi. To sai zumuncin ya ce man wasala ne wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah zai sadar da shi, wa man qata'a ni qata'ahu Allah, wanda kuma yanke ni Allah zai yanke shi. To in Allah yanke ka daga bukatunka na duniya ma ka shiga uku. Ballantana a ce in baka sadar da zumunci, hadisi ingantacce ce la yadkhulul jannata khati'u, me yake zumunci bai shiga aljanna, hadisi ne ingantacce. To in akwai wannan, akwai wani aiki, wani uquba da ta wuce a ce mutum ya rayu bai shiga aljanna ba?
Babu.
Me yasa muke sha'awar mu shiga aljanna? An ce lokacin da Ubangiji ya gina aljanna ya sa mata duk abin da zai sa mata, sai ce takallumi, ke aljanna ke magana. Me za ki ce? Aljanna tana buɗan baki za ta yi magana. Wa yake ba da izini ko wa ya yi magana? Ba Allah ba ne? Sai ce ta yi magana. Da haka da ta buɗe baki za ta yi magana sai ta ce kada aflahal mu'minuna.
Allah.
Mu'minai sun rabauta. Kaga ashe sai aka ce ka waye gari ka yi wani aikin da aka ce ba za ka shiga aljanna da shi, kenan baka cikin masu samun wancan rabo. Kaga mutum ya yi asara mai girma. Saboda haka ɗaya daga cikin uquba da za ta samu mutum shine mai ainihin ana hana shi shiga aljanna. Yana daga cikin uquba da take samun mutum shine mai ana yanke shi daga bukatunsa. Domin a ita shi zadar da zumunci ya yi addu'a ya ce Allahumma man qata ne qata, ya Allah duk wanda ya yanke ni ka yanke shi, man wasala ni wasaltu, wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi. Kaga ana yanke mutum, kuma yana zama dalilin da ɗan adam zai shiga wuta. Tunda an ce in dai baka shiga aljanna ba ai ka shiga wuta.
Sosai.
Kuma rashin sadar da zumunci yana taƙaita arzikin mutum. Domin sadar da zumunci annabi ya gaya mana ya ce wanda yake so Allah ya ƙara masa tsawon kwana kuma ya yalwata masa a cikin arzikinsa, me zai ce? Falyasir rahima, ya sadar da zumuncinsa. So kenan idan mutum baya sadar da zumunci, kwanakinsa ba za a ƙara masa ba. Ka gane?
Eh.
Sannan me, ba za a yalwata masa cikin arzikinsa ba. Kaga zai samu kunci a cikin arzikinsa. To kaga waɗannan suna daga cikin irin uquba da mutum zai samu kansa a ciki in ya zama baya sadar da zumunci. Ba shi kenan ya kamata 'yan uwa mu gane matsayin kiyaye zumunci da kuma sadar da shi da aiwatar da shi da irin abubuwan da wanda ya kiyaye zumunci zai samu. Domin wanda duk ya kiyaye zumunci, kamar yadda muka fara faɗa, na farko Allah zai sadar da shi ga bukatunsa. Na biyu, sadar da zumunci yana zama dalilin yalwatar arzikin mutum. Na uku, sadar da zumunci yana sa ɗan adam mai rayuwarsa ta ƙaru, yana samun daɗin nisan kwana. Don Annabi ne ya faɗa ce wanda yake so Allah ya masa jinkiri to ya sadar da zumunci. Wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa ya sadar da zumunci. Kaga kenan wa'annan irin wa'annan falaloli da fa'idodi sai ga mutum bai samu ba. Sannan wanda yake so shiga aljanna ya sadar da zumunci.
To shi kamar sada zumunci, dakta, yana takaituwa ne ga ɗan uwa wanda yake na jini ko kuma ɗan uwa a addini wanda babu abin da ya haɗa mutum da shi sai addini?
Ai sadar da zumunci yana nan ta fuskoki daban-daban. Yawa. Na farko dai akwai wanda suke da haƙƙi na dole a kanka. Su ne iyayenka da 'yan uwanka ta sama da ƙasa. A gane 'yan uwantaka tana fuska guda biyu ko uku. Akwai 'yan uwantaka ta musulunci. Ana sadar da zumunci. Akwai 'yan uwantaka ta surkuntaka. Ana sadar da zumunci. Akwai kuma 'yan uwantaka ta nasaba, jini. Ana sadar da wannan zumunci. Sai 'yan uwantaka ta fuskar abokantaka. Ita ma ana sadarwa. In mutum ya zama